Da yawan mutane sukan fara sana'a ta lalace. Wani zaka ji ya ce na fara kowanne irin kasuwanci ya lalace. Wasu ce rariya hannu, wasu ce a'a kawai rugujewar jari ne, ko kuma a'a karayar arziki. Yan uwa, duk wani sirrin arziki yana cikin izawaka. Ana amfani da izawaka ƙafa uku a tofa a hannu na dama. Ana karanta wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, a tofa ƙafa uku a hannun dama har ila yau. Wannan ƙasa ita ce ƙasar kasuwa guda uku da muka haɗa a nan, da ƙasar masallaci guda uku a nan, kuma ƙasar mazauni wacce duk na nuna muku ita. Abin kawai da za a yi, za ka dinga faɗa kana shafawa a hannunka kana wankewa kamar yadda kuka ina yi. Kana faɗa kana wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wallahi ko me kake taɓawa sai an saya, insha Allah. Ko me kike sayarwa sai an saya. In kin gama wannan hannun, ki kaɗe shi, ki kaɗe shi, ki kaɗe shi, ki kaɗe shi, kar ki wanke, ki bar shi aƙalla ya kaman awa ɗaya, sannan sai ka wanke ko ka wanke. Duk abin da ka taɓa a hannunka sai ya zama albarka.
A wajen malaman asararu suka ce duk wani sirrin kasuwa a hannun mutum ne da fuskarsa. Duk wani sirrin ɗaukaka da muhibba da kwarjini a ganka ana ƙaunarka ana son kayanka, a baki ne da fuskan mutum. 07030945511 ko 09020777412, Kano, Najeriya.